Me yasa Faransa ta haramta sanya abaya a makarantu? Abaya, kamar sanin kowa, doguwar riga ce da ke suturta jiki, wanda galibi mata musulmai ke sakawa. Kalli abin da ministan ilimi ke cewa: idan ka shiga aji, bai kamata ka fayyace addinin mutum ba kawai daga kallonsa ko shigarsa. Tun a shekara ta 1905 Faransa ke ɗaukar matakan ware addini da lamuran gwamnati. Sallar jami'i ko ibada, taron addini ko maƙale gicciye a bango abubuwa ne da aka haramta a gine-ginen gwamnati da makarantu. Amma a shekara ta 2004 sanya sutura irin su hijabi da hular Yahudawa da maƙale gicciye an haramta su. Su ma sauran gwamnatocin ƙasashen Turai sun haramta sanya ɗan kwali da hijabi a makarantu da gine-ginen gwamnati. A Austria da Netherlands da wasu jihohi a Jamus sun yi amfani da tsaro a matsayin hujjar ɗaukar wannan mataki, suna cewa hakan na iya hana a gane mutum. Amma akwai masu ganin wannan haramcin a matsayin ƙoƙarin tauye 'yancin addini. A cikin shekaru 20 da suka gabata, an riƙa matsin lamba ga mata musulmi kan su riƙa taka tsantsan akan irin suturar da suke sakawa.
For the past 20 years, there has been a constant pressure on Muslim women to police their bodies and how and what they decide to show.
Majalisar Musulmai ta Faransa ta ce sutura ba ita kaɗai ba ce ke fayyace addini. Sannan 'yan majalisa daga ɓangaren hamayya a Faransa na nuna cewa haramcin sanya abaya wani ɓangare ne na ƙiyayyar da gwamnati ke nuna musulmai, shi yasa suka ɗiga ayar tambaya akan manufarta.